Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. A yau 19 ga watan 5, wanda ya daidai da shekara ta 2025, wanda kuma ya daidai da 21 ga watan Zulƙida a 1446 after Hijira. Majalisar Zartarwa ta Jihar Kano ta yi zama na 28 a inda ta tattauna kamar yadda ta saba akan al'amura da ya shafi ci gaban jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin mai girma Alhaji Abba Kabiru Yusuf da kuma sauran kwamishinoni wanda suke mambobi na wannan majalisa mai albarka. A yau bayan tattaunawa, wannan majalisa ta cimma ƙudurori daban-daban, musamman abin da ya jibanci ayyuka da za a yi a sassa daban-daban na jihar Kano kuma a ɓangarori daban-daban na ci gaban al'umma jihar Kano, wanda majalisa ta amince da kashe kuɗi kimanin biliyan 36 da miliyan 705 da dubu 324 da kuma naira 242 da kuma kwabbai 34. Waɗannan kuɗaɗe majalisa ta amince da kashe su bayan tattaunawa da kuma gabatarwa da aka yi na bukatu daga sassa na ma'aikatu daban-daban, wanda ya haɗa daga ayyuka, daga ilimi, ɓangaren ilimi da sauransu. Wannan kuɗaɗe wanda suka fi tafiya akan abin da ya shafi ci gaban al'umma, daga ciki akwai miliyan 450 wanda aka ware domin taimakawa da tallafa kan abin da ya shafi ayyuka na haji da ake gudanarwa na wannan shekara ta shekara ta 2025, wanda mai girma gwamna zai jagoranci alhazai na jihar Kano. Sannan majalisa ta amince da ɗaga likafar wurin da ake yin wato biki na yaye ɗalibai a makaranta da ake cewa Aliko Dangote University of Science and Technology da ke Wudil, wanda majalisa ta amince da kashe kuɗi kimanin miliyan 126 da dubu 199 da naira 628 da kwabbai 54 domin yin wannan aiki. Haka kuma majalisa ta zartarwa ta jihar Kano ta amince da ginin masallaci da yake cikin wannan gidan gwamnati, wanda zai laƙume kuɗi kimanin miliyan 269 da dubu 447 da naira 115 da kuma kwabbai 39, wanda ma'aikatar ayyuka za ta gudanar da wannan aikin. Akwai aiki na sabunta hukuma ko ma'aikata da take kula da ƙungiyoyi ko kuma a ɓangarori na al'umma na sa kai da aka fi sani da private and voluntary organizations, wanda take kan titin Wudil Road, wanda ita ma majalisa ta amince da a kashe kuɗi kimanin miliyan 129 da dubu 517 da kuma naira 58 da kwabo 39. Sannan bisa jajircewa ta mai girma gwamna da abin da ya shafi ci gaban ilimi, wannan majalisa bisa jagorancin mai girma gwamna a yau ta amince da a kashe kuɗi kimanin biliyan 3 da miliyan 178 da dubu 225 da kuma naira 400 domin biya wa 'yan asalin jihar Kano wanda suke yin jarabawa irin su NECO, irin su NABTEB da kuma irin su NBAIS a matsayin qualifying examination, waɗanda suka ci qualifying examination don samun damar rubuta jarabawa ta gama sakandare. Sannan akwai kuɗi wanda ake cewa counterpart, wanda UBEC ko kuma Universal Basic Education, hukumar take kula da ilimi na bai ɗaya a Najeriya, ta saba bayarwa, sannan kuma jihohi suke bayarwa a matsayin su ma gudunmuwarsu. Wannan majalisa ta amince da a fitar da kuɗi Wanda zai wakilci wata na January zuwa wata na March, first quarter kenan, a fitar da kimanin kuɗi biliyan 1 da miliyan 678 da dubu 521 da kuma naira 98 da kuma kwabo 88 domin biyan wannan kuɗaɗe. Sannan akwai kuɗi na diya wanda za a biya wanda ya shafi wato wasu gine-gine wanda suke a substation na Rimin Zakara, wanda ma'aikatar kula da harkoki na ƙananan hukumomi da kuma masarautu za ta jagoranci wannan, wanda aka ware kuɗi naira dubu miliyan 317 da dubu 598 da naira 771 da kuma kwabo 46. Akwai kimanin adadi na taki na zamani da za a siya wanda ya kai kimanin buhunhuna 199,000 domin abin da ya shafi wato noma na wannan damuna, wanda ma'aikatar kula da harkokin noma za ta jagoranta, wanda ya kai kuɗi kimanin biliyan 4 da miliyan 545. Akwai kuɗaɗe da aka ware a wannan majalisa a yau domin kula da abin da ya shafi ambaliyar ruwa a hanyoyi irin tun daga wanda ya tashi daga Gwarzo Road ya tafi hanyar sakatariya na NYSC, ya dawo cikin Gwale Local Government, wanda yake cikin Gwale Local Government, wanda ma'aikatar kula da ayyuka za ta jagoranta, wanda zai laƙume kuɗi kimanin miliyan 427 da kuma dubu 730 da kuma naira 335 da kuma kwabo 74. Akwai majalisa ta amince da kuma siyan sabuwar mota wadda ake so za a bawa hukuma da take kula da harkokin ci gaba na arewa maso yamma, wadda aka fi sani da Northwest Development Commission, a matsayin gudunmawa daga gwamnatin jihar Kano, wanda zai laƙume kuɗi kimanin miliyan 160. Sannan akwai aiki na faɗaɗa hanya wanda da kuma ayyuka wanda ake sa ran za wanda ya shafi kwalabati a garin da ake cewa Ɗan Kunkuru a cikin Nasarawa, ƙaramar hukumar Nasarawa, wanda ma'aikatar ayyuka za ta gudanar da wannan aikin, wanda zai laƙume kuɗi kimanin miliyan 123 da kuma dubu 636 da kuma naira 804 da kuma kwabbai 5. Sannan akwai shi ma gini da za a yi na kwalbati wanda yake a hanya na Soro ɗaya 'Yan Awaki da Asayasaya Road, da kuma wanda yake cikin Tsanyawa Local Government, cikin ƙaramar hukumar Tsanyawa, wanda ita ma ma'aikatar ayyuka za ta gudanar da wannan aikin, wanda zai laƙume kuɗi kimanin miliyan 164 da dubu 661 da naira 31 da kuma kwabo 73. Sannan akwai kuɗi shi ma da za a biya wanda aka siye mai na diesel tun daga wata na April a wannan shekara ta shekara ta 2025, wanda kuma ma'aikatar kula da harkokin ruwa, albarkatun ruwa ta jihar Kano za ta gudanar da wannan, shine zai laƙume kuɗi kimanin miliyan 723 da dubu 400. Sannan akwai aiki da za a gudanar na magudanar ruwa saboda tabbatar da cewa an tsabtace su, musamman la'akari da cewa ana tunkarar damuna ta bana da take da ta fara saukowa. Wannan kuma ma'aikata ta kula da harkoki na environment da kuma climate change ita ce za ta yi wannan aiki, wanda zai laƙume kuɗi kimanin miliyan 260.